Na'am, ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta wannan channel na Abu Zainaba, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu ci gaba da darasinmu daga inda muka tsaya a darasin baya. In ba a manta ba, mun yi magana akan English alphabets. To, har yanzu muna nan a cikin English alphabet, ba mu fita ba. A yau insha Allahu za mu duba abin da ya shafi capital and small letters ne. Na farko muna da capital letters. Idan an ce capital letters, ana nufin manyan baƙaƙe. Abin da ya sa muka kawo wannan darasin a daidai wannan lokacin shine dole mu san me capital letters, me small letters, saboda kowanne akwai inda yake aiki. Musamman idan mun zo abin da ya shafi nouns, proper nouns, to lokacin batun capital and small letters zai taso. Shi yasa muke so a yanzu ‘yan uwa su fahimci yadda abin yake, saboda in mun je can sai mu ɗan samu sauƙi. Capital letters su ne manyan baƙaƙe. Kamar yadda muka faɗa a darasin baya, English alphabet muna da haruffa ne guda 26, kamar yadda muka lissafa su, ko mu ce kamar yadda muke gani akan allo a rubuce. To, yadda aka rubuta su haka ɗin nan shine ake ce ma capital letters, ma'ana babban baƙi na A, haka babban baƙi na B, babban C, babban D, babban E, babban F, babban G, babban H, babban I, babban J, babban K, babban L, babban M, babban N, babban O, babban P, babban Q, babban R, babban S, babban T, babban U, sai babban V, babban W, babban X, babban Y, babban Z. Waɗannan su ne capital letters. Kuma abin da nake so ‘yan uwa su daɗa fahimta shi ne, akwai inda ake buƙatar rubutu da zallan capital letters ne, akwai kuma inda ake buƙatar rubutu da zallan small letters, akwai kuma inda ake buƙatar a hautsina su, ma'ana a kawo babban letter sai a biyo da ƙarami. Misali, akwai inda za a ce maka ana buƙatan a cika nan gurin ne in block letters. To, idan aka ce block letters, ana nufin capital letters. Za ka samu haka a wajen cika forms ko kuma wasu takardu da suka shafi gwamnati, ko kuma wasu takardu dai da suka shafi kamfanoni ko cike-cike na makaranta da sauransu. Za mu zo za mu ga misalansa a nan gaba insha Allahu. To, a taƙaice dai wannan shi ne. In an ce block letters, ana nufin capital letters, abu ɗaya ne. To, ana so ka rubuta shi a haka, ko kuma inda ake buƙatar ka rubuta abu da zallan small letters, kamar alal misali idan aka zo rubuta email address. Email address yawanci gabaki ɗayansa da small letters ake rubuta shi, capital letter baya shigowa. Shi ma za mu zo za mu ga misalai a nan gaba. So wannan shi ne a taƙaice. Sannan akwai ɗan bayani kuma da nake so har ila yau na yi game da wasu daga cikin letters ɗin waɗanda akan gina sunayen wasu abubuwa da su. Alal misali, idan muka ɗauki kamar O, ga shi nan. O, in an kula, yana kama da zero. Da O da zero kamar su ɗaya ne, babu bambanci.
Saboda haka wani lokaci, kamar misali za a ba da numban waya, galibi lambobin wayan mu a nan, musamman na GSM, za ka ga an ce misali 080 misali. To madadin zero nan, wasu sukan ce 080. Ai ma'ana da zero da O siffansu ɗaya ne, kusan ana ganin kaman aikinsu ɗaya ne idan aka zo magana akan lambobi. Misali kenan. Na biyu, mu ɗauki kamar T. T, akwai wasu kalmomin da akan gina su da T, ko kuma wasu ababen da suke da suna da T. Misali, muna da T-shirt. T T-shirt. T-shirt. T-shirt, in an kula, riga ce da ta fi kama da T, tunda riga ce mai gajeren hannu, ba dogo ba. So in ka kula, sai ka ga siffan rigan ya fi kama da T, to sai akan ce da ita T-shirt. Sannan akan samu T-junction. T T-junction. T-junction shine kamar misali inda hanyoyi guda uku suka zo suka haɗu. Hanyoyi guda uku suka zo suka haɗu. Misali, a ce ga hanya nan ta fito daga nan haka, sai wata kuma ta fito ta yi haka. So nan mahaɗan ana ce da shi T-junction, saboda in ka kula ya fi kama da T, ma'ana wannan ya fito daga nan, wannan ya fito daga nan, wannan ya fito daga nan, sai su bada shape na T. So banda wannan, muna da U. U shi ma akwai wasu kalmomin da suka ginu da U. Alal misali, muna da U-turn. U-turn. U-turn, kamar a hanyar kwalta za ka samu akwai inda ake zuwa a sha kwana a koma ɗaya hannun. To wannan wurin da ake shan kwanan ya fi kama da U, so sai ake kiransa U-turn. Sannan muna da misali V, shi ma akwai wasu kalmomi ko sunayen da aka gina su da V. Kamar akwai wasu riguna na suweta da ake ce musu suna da V-neck. V-neck. Suweta mai V-neck shine wacce zaka ga wuyanta yayi haka, ba round bane wuyan. Zaka ga wuyan an yi shi haka, ya nuna alaman V, ya bada alaman V, ya bada V shape kenan. So wannan shine a taƙaice. Sannan akan samu wasu kalmomi da akan danganta su da wasu haruffa da suke cikin waɗannan alphabets guda 26. Misali, kamar yadda muka ce, muna da U-turn, muna da V-neck, misali muna da T-shirt, muna da kuma T-junction da dai sauransu. So wannan shine a taƙaice. Ina ga za mu dakata.